Yaya social engagement naka yake? Ma'ana, za ta lura ta ga shin mu'amalarka da jama'a ya take, yaya yawan mu'amalarka take na harkokinka na yau da kullum, yaya kake, ya lokutan ka kake rarraba su, kana da lokacin kanka ko baka da shi, ko abubuwa sun maka yawa a kanka, yaya commitment naka yake na rayuwa, ma'ana yadda kake al'amura, yadda suka cika ma kai, kana samu kai wasu abubuwan da har za ta samu lokacinka. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata za ku danna mana alaman nan ta subscribe, kuma ku danna alamar liking, kuma ku yi sharing. Muna godiya. A yau bidiyon namu zai magana ne akan abubuwan da mata suke karantawa ko suke lura da shi kafin su karɓi soyayyarka. Don haka sai ka lura, ka yi nazari, ka san menene. Ku biyo mu a hankali, za mu zayyano muku ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda muka yi muku bayanin bidiyon a farko, wato akwai abubuwa da dama da mata suke dubawa a tattare da ɗa namiji kafin su karɓi soyayyarsa. In na ce mata, ina nufin mata wanda suka san menene darajarsu kuma suka amsa sunansu na mata, wanda suka san kimarsu, suka san darajarsu, kuma suke wayayyu masu ilimi. Domin akwai matan da babu ruwansu da duba irin waɗannan abubuwa. Kawai dai sun ganka, kawai ka musu kyakkyawa ne kai, ka iya zance, ka iya waye, kawai za su bi ka su baka zuciyarsu, ko da za ka iya riƙewa ko ma ba za ka iya riƙewa ba. In ma kan tafi za ka yi da zuciyarsu, za su baka ita, babu ruwansu. Irin wannan matan ba su muke magana akai ba. Muna magana ne akan mata wanda suka amsa sunansu mata, wanda suka san daraja da kima, mata masu aji, masu class, wayayyu. Wannan shine. Idan ka je wajen mata irin waɗannan ka nemi soyayyarsu, za ka ga sun ɗan dakatar da kai ko kuma ba su baka amsa kai tsaye ba, ko da kuwa suna son ka. Ba sa saurin baka kai, sai sun kudindine ka, sun baka a rufe tukunna. Za su baka zuwa wani ɗan lokaci wanda ake kira window period na karɓar soyayya. Wannan ɗan takaitaccen lokacin da za su ɗan bari ka, za su aje ka ne under probation, ma'ana za su dinga observing ɗinka, za su dinga duba wasu abubuwa. To a ɗan wannan tsakanin ne za su yi wani bincike da na zahiri da na baɗili a kanka in baka sani ba. Idan har baka kai level ɗin ko kuma baka daidai da abin da suke buƙata ba, to ba lalle ne ka samu abin da kake so ba. Amma ba su ce ba sa son ka ba, za ku ci gaba da mu'amala, amma ta wato mu'amala irin ta abokai, amma ba wai zance irin na soyayya ba. Za su yi san dabarar da za su yi su kau da magana soyayya tsakanin kai da su, a ci gaba dai da mu'amala ta gaisa ta mutunci. Irin waɗannan matan muke magana. Da farko, mace idan ka zo mata da maganar soyayya, kafin ta karɓi soyayyarka, kafin ta karɓa ko kuma kafin ta amince maka ku ci gaba da soyayya, ko da ku tana son naka, za ta duba na farko shine your personality. Wannan shine abu na farko wanda shine physically za ta iya gani a tattare da kai. Yaya kake, yaya wato personality ɗinka yake, yaya mu'amalarka take, wane ne ma kai a karan kanka, yaya kake idan ka bayyana a cikin al'umma ma, da me za a iya bayyana ka. Wannan wasu abubuwa ne da mace take lura da su a tattare da kai. Idan ka kawo kanka ga jama'a, ya ake kallon ka? In ka zo, ko ba a ce kai ne wane ba, da yaya mutane za su fassara ka? Mace da ta amsa sunanta mace tana lura da waɗannan abubuwa. Sannan sai abu na biyu, mace takan lura da economic status naka, ma'ana takan lura da yaya shin tattalin arzikinka ma yake, wani matsayin level kake na wadata, yaya rayuwarka take kasancewa a wannan ɓangaren, shin talaka ne kai, mai rufin asiri ne kai, ko mai arziki ne? Mace tana lura da waɗannan abubuwan. Sannan mace tana lura da yaya social engagement naka yake, ma'ana za ta lura ta ga shin mu'amalarka da jama'a ya take, yaya yawan mu'amalarka take na harkokinka na yau da kullum, yaya kake, ya lokutan ka kake rarraba su, kana da lokacin kanka ko baka da shi, ko abubuwa sun maka yawa a kanka, yaya commitment naka yake na rayuwa, ma'ana yadda kake al'amura, yadda suka cika ma kai, kana samu kai wasu abubuwan da har za ta samu lokacinka. Mace tana lura da waɗannan. Sannan mace takan dubi wani ɓangare shi ma, wato na circle of friends. Aka ce circle of friends, ma'ana takan dubi yaya wato shin suwa da suwaye ma abokanka, yaya abokananka suke, ya halayyarsu take, ya mu'amalar ku take, wani irin abokai ne da kai, waɗannan irin mutane ne kake mu'amala da su na kusa. Mace takan lura da irin waɗannan abubuwa. Idan ta lura cewa abokan da kake tare da su mutane ne su ma masu nagarta, suna da mutunci da kamala, To amsar ta a nan wurin ba sai ta ma bincika ba, ta za ta dubi wannan bangare ta gani. Idan mutanen banza ne kake tare da su, kaga ba ta buƙatar ma ta san kai wane ne. Sannan mace takan duba wato a level na knowledge ɗinka, ma'ana takan dubi ya matakin iliminka yake. Kuna tare da ita, a hankali za ta nazarci wannan ta ga yaya matakin karatunka yake na ilimi, saninka, ta san wane ne kai a ɓangaren ilimi, tana sama da kai ne ko tana ƙasa da kai, yaya ka kai level ɗin da ya kamata a ce wannan ta yi soyayya da shi. Suna duba wa'annan abubuwa. Sai abu na gaba, wato za ta lura ta ga yaya emotional intelligence naka yake, ya kake wajen iya sarrafa tunaninka, haƙurinka da ma duk wasu abubuwa da za ka iya wato iya riƙe ta tsakani da Allah, ko kai haƙuri da juriya akan wasu abubuwa nata. Ya za ka iya ɗaukar matsalolinta ka iya haƙuri da su, ko ka iya kawo wasu mafita akan wasu matsaloli nata ko naka kan ran kanka. Duk irin waɗannan abubuwan za ta lura da su. Sannan abu na gaba ko na ƙarshe, za ta lura da yaya gaskiyarka take. Shin kai dattijo ne ko mai magana biyu? Idan ka faɗi magana hakan take, ko kuwa daga baya za ta dawo ta gane ashe abin da ka faɗa mata ƙarya ne, ba haka ba ne? Duk irin waɗannan abubuwan matan da suka amsa sunansu mata suka lura da waɗannan kafin su amsa maka soyayya. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Muna fata za ku tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Mu huta lafiya.